An bankaɗo babban dalilin da ya kori Bazoum daga ƙasar Nijar, ko kuma mu ce Bazoum ya gudu da ƙafarsa ya bar ƙasar Nijar ɗin. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, Jakadiyar Arewa TV. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakika yanzu yanzu wata majiya mai zaman kanta ta bankaɗo wani ɓoyayyen sirri a dangane da tsohon shugaban ƙasar Nijar hamɓararre, wato dai Muhammad Bazoum, da irin cin zarafin da yi wa ƙasar Nijar ɗin ta ɓangaren fitar da sanarwar cewa ya sai jirgi da kuɗinsa. Wato dai ya sai jirgin ƙasar Nijar ɗin da kuɗinsa, kuma ya zo ya sai da jirgin, wanda kuma ya zo ya bayyana wa duniya cewa dama ya sai jirgin ne da kuɗinsa, kuma ya sake ɗiban kuɗin jirgin a asusun gwamnatin ƙasar Nijar ɗin. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar ba da mamaki ta yadda shi kuma kamfani na daga gefe, kamfanin Orano, ya fitar da sanarwar cewa shine nan kamfani wanda ya wa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum wannan jirgi a lokacin da yake mulki a gwamnatin tasa. Wannan ne ya ba wa damar Bazoum ɗin ya sa ƙafarsa ya gudu daga cikin ƙasar ta Nijar, wanda tun kafin layyar babbar sallah, wanda har yanzu haka ba san inda Bazoum ya ɓatan dabo ba. Sai dai kuma an ce ya samu halartar wani zama ne na gaggawa wanda yake tattaunawa ce tsakaninsa da wata ƙasa, wanda hakan ne ba shi damar fita daga cikin ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma kasancewar har yanzu mai girma a tsohon hamɓararren shugaban ƙasar na Nijar ɗin, wato dai Isuhu Bazoum, bai samu ya fitar da wata sanarwa ta haƙiƙa akan cewa ga ƙasar da ya nufa ba, kuma har yanzu bai dawo ba. Wannan ne ba da damar zargin da ake mai ɗin gaskiya ne akan cewa ya gudu ya bar ƙasar ne a bisa tunanin ganin cewa asirinsa ya tonu akan wannan al'amari da ya samu ya tafka na ta'asa akan ƙaryar jirgin da yake ikirarin cewa gwamnatin ƙasar ce ta saya, kuma kazalika ya cire a cikin asusun gwamnatin ƙasar kuma ya sai da jirgin. Kuma sanarwa ta fita ba shi ne ma asalin shi wanda ya sai jirgin ba, ma'ana dai kamfanin Orano wanda yanzu haka gwamnatin sojan ƙasar Nijar ɗin ta ba lasisi shi ne ya sai jirgin. To wannan dai ita ce gaskiyar da ta bayyana a dangane da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai shi kansa Muhammad Isuhu Bazoum. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, Jakadiyar Arewa TV, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum.